Malam, Allah ya saka da alheri.
Wannan uwarka bata aihuwa ma mutane arziki a Najeriya. Wannan uwarka ta yi aihuwa banza wannan. Ina amfanin aihuwa irin wanda uwarka take yi a cikin al'umma? Sako zai ji, wallahi suna ji, sako zai ji. Wannan mumbari na gaya maka, duk wani azzalimi na duniya na wallahi sai mun tura sako zuwa gare shi, ya yarda ko ya yarda. Mu rayuwar mu ba a bakin komai take ba. In ka kashe ni ka ce ka kashe wa, zo kashe ni in ka isa. Ƙarya kake, baka isa ka kashe ni ba wallahi. Wallahi. Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillah. Wannan duk da kuke kashewa, Allah ne ya kaddara rana. In ba mu kashe su ba rana daga ran nan ba sa wucewa wannan lokacin. Rai ba ta taba zamantawa ta mutu face da izinin Allah kawai. Mu dai muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya raba mutane da sharrin ku. Wannan makami da kuke ɗauke da shi, Allah ya sa ya zamanto shine ajalin ku. Mu shine kawai. Amma mu muku addu'a wai ku kun ci bilis, wala ƙarya kuke yi. Ni ba zan taɓa muku addu'a ba ta cewa ku shirya. Wallahi sai dai Allah ya halaka ku, Allah ya sanya makamin da kuke ɗauke da shi ya zamanto ajalin ku. Malamai, ku yi ta addu'a. Akwai babban malami, ɗalibin Malam Musa Luko da ke nan makwabtanmu Sokoto, Malam Murtala Asada, ka dage kai tai, wallahi rayuwarka ba a hannun kowa ba take, a hannun Allah take. Allah ya kare ku gaba ɗaya, Allah ya kare mu. Duk wani azzalimi wanda za a haɗa baki da shi da sunan malinta a tura shi ya riƙa zuwa yana faɗin maganganu kamar yadda muga wasu munafukai sun fara yi, da su da su gaba ɗaya, Allah mana maganin su. In dai a matsayinka na malami ba za ka ta, wallahi malam, mutane suke kamawa fa, mace za a kama da ciki fa, a ce sai an biya miliyon kaza, a hannunsu za ta durƙusa macen nan ta aihu, amma su zo su ɗauki jaririn wa su jefa ma karnuka ya cinye su a gaban idanta. Wannan wai mai sauƙi sauƙi ne. Wani an ɗauki jaririn sai an maka shi jikin wani ice ko kuma jikin wani dutse, sai ya abin nan jini ya sai a jefa ma su kansu karnukan. An musu an ba su mi, an ba su farmasiyon ta cinye muta, ta cin naman mutane. Aji wani wawa a nan, wani takwali wanda bai san ba abin da yake da sunan malinta. Wai duk wannan shigantaka, wai duk wannan abin da, wai duk wannan abubuwan da yan tawaye suke da tsageru suke yi, yan garkuwa da mutane suke, wai sun san darajar malamai. Ƙarya kake, alga ta malamai, wala kai maƙaryaci ne. Wai sun san darajar malamai, ƙarya ce wallahi. Dan sun san darajar malamai kuma za su ji, ba su san kisan kai haramun ba ne ba. Shin menene aka musu suke ma mutane wannan hukuncin? A zo a zamna da a menene suke ma mutane? Menene aka musu ma suke wa mutane wannan hukuncin? Kai dan kai ne shugaban makaryata da sunan karatu da sunan malinta, ka je gurin da kake cewa wai an cuce su, su ma wai an kware su.